Allahu akbar. Allah ya faɗa mana watan da ya farlanta wannan azumi da kuma irin darajojin da ke cikin wannan wata. Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da aka saukar da Alqur'ani. Hadisi ya zo sahihi a cikin Mustadrak na al-Imam al-Hakim Abu Abdullahi Naisaburi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya fassara wannan aya da cewa abinda ake nufi da saukar Alqur'ani a watan Ramadan, saukar da Alqur'ani daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya. Shi wannan Alqur'ani da ka gan shi yana cikin maganganun Allah waɗanda tun azal Allah maɗaukakin sarki ya yi su. To amma sai ya tattara shi, sai ya taskance shi a sama ta bakwai, a inda ake kira Lauhul Mahfuz. So Alƙur'ani fayil ne daga cikin tattaruwar ajiyar Allah maɗaukakin sarki a sama ta bakwai. Da Allah ya nufi aiko da manzon tsira Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai Allah maɗaukakin sarki ya rinka gutsuro wa annabi shi da gwargwadon yadda buƙata ta fara ta kama. Gutsurowa farko ayoyi biyar aka gutsuro, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, har zuwa aya ta biyar. Wannan ɗauko Alƙur'ani daga sama ta bakwai zuwa sama ta ɗaya, an aje ta ne, an aje ƙur'anin ne a wata cibiya da annabi ya kira ta da Baitul Izza. Baitul Izza wato cibiya ce ta Alƙur'ani, kamar gidan buwaya, gidan daraja, gidan ƙasaita, gidan isa. Aka ɗauko Alƙur'ani aka aje shi. Daga sama ta ɗaya ɗin nan ne ake cirowa ana kawo annabi a cikin shekaru 25 ɗin nan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa Alƙur'ani. Haka ina so ka kiyaye Ƙur'ani, kamar yadda nake faɗi, ba a fassara shi da Larabci, amma kuma Larabci shine yaren Alƙur'ani. Amma baka duban Larabci kawai ka fassara shi cewa wannan ya nuna an saukar da Ƙur'ani a cikin watan azumi ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce baka fassara daidai ba. Haka a wani wuri Allah Maɗaukakin sarki ya sake magana dangane da saukar da littafin nan. Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilina. Mun saukar da Alƙur'ani nan a wani dare mai albarka. A wani wuri Allah ya sake faɗin wannan saukar da shi, ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Malamai suka ce wannan ayar da muke fassarawa da Allah ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, tana faɗin watan da Qur'ani ya sauka. Waɗancan ayoyi kuma da Allah yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Alqur'ani a dare mai albarka, shi kuma an faɗi cewa da daddare Qur'ani ya sauka ba da rana ba. Don haka wancan yana faɗin daren sauka, wannan kuma yana faɗin watan sauka. Jama'a kun fahimci wannan? Amma in ka koma kana jin cewa Allah yana cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, idan kuna shakkar abin da muka saukarwa da bawanmu, da wasu ayoyi da suke magana saukar da Alƙur'ani ga annabi, to su kuma suna magana saukar mishi da Ƙur'ani ne daga sama ta ɗaya zuwa sama, ai zuwa ainihin ƙasa a cikin shekara 27. Na haka Ƙur'ani babu tufka da warwara a ciki. 23, Ƙur'ani babu tufka da warwara.